Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci za mu yi duba na tsanaki dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban gasar cin kofin nahiyar Afirka, gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya da kuma gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, inda fa an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, an murza wasanni daga sassa daban-daban. Gaskiya an yi kallon ƙwallo, wasanni sun ƙayatar, wasanni sun yi daɗi ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, kai malam, wayo daɗi kashe ni, Super Eagles ta Najeriya ta dangana zagaye na gaba, zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final a gasar cin kofin nahiyar Afirka, bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cameroon da cibi da nema a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Dole mu dubi wannan wasa, dole ne kuma mu duba na tsanaki dangane da bayanai da suka fito kan wannan karawa da Super Eagles ta Najeriya ta taka rawar gani ko shakka babu. Daga bisani za mu dangana ƙasar Sifaniya, gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, inda aka ba Barcelona ruwa, Real Madrid ta kwashi maki. Yayin da ƙasar Ingila ko Manchester United tana shirin tunkarar Newport County, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take shirin tunkarar abokiyar karawanta ita ma na Norwich City a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, akwai godiya na musamman da za mu mika mutane da suka taka rawa na musamman domin ganin cewar sun sako data gaskiya. Alhaji Kabiru na mutanen Gwaran, muna godiya da gudunmawar ka 100%, saƙon ka iso ko shakka babu. Akwai kanin SAS, wato kanin SAS Junior, wanda sakonsa shi ma ya shigo ko shakka babu, muna godiya da gudunmawar ka 100%, sako da ka turo ya iso kuma data ya shiga, in Allah ya da za mu ci gaba da ka bayani. Abdul Madrid Duniya shi ma ya turo data saboda murnar nasarar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar sa ta Real Madrid ta samu. Muna godiya da gudunmawar ku 100%, Abdul Madrid Duniya, da ma shi karan kansa Alhaji Gwaram, saƙon ka shigo. Alhaji Kabiru Gwaram, saƙon ka shigo. Kanin SAS Abubakar mutanen jihar Zamfara, muna godiya da gudunmawar ku 100% a daidai wannan lokaci. Malam, mutane sun lalube ni, jama'a gari guda wanda suka zo suka kawo saƙon taya murnar da Super Eagles ta samu nasarar dangana zagaye na 16. Kai jama'a, mutane sun kawo saƙon ga wannan gaskiya. Ba zan ma iya lissafa mutanen ba. Sarkin yaƙi ya ce mun saka mutane bacci a ƙasar Kamaru, babu wanda yake magana yanzu. Tsit kake ji malam, yadda ka san an yi menene ko an yi shara ne ko an ce kowa ya je bacci ne, ƙasar Kamaru ta yi tsit, mun kori kowa da kowa, duk mun sallame su. Kwarai da gaske, abin da sarkin yaƙin Madrid mai dubun zinari yake gaya maki kenan. Shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuma Buhari Lawan ya zama mataimaki na yanzu, mataimakin shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Dan gaskiya mutanen da suka zo suka taya ni murna, na tabbatar da cewa ni ne shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Ba zan iya lissafa su ba. Tun ana cikin murza wannan wasa, Alhaji Naziru daga ƙasar Nijar muke tattaunawa da shi, yana gaya min yadda wannan wasa yake kallonsa kuma fatan da yake da shi na Super Eagles ta Najeriya ta samu nasara. Mutane daga sassa daban-daban, Ishaka mutumina daga ƙasar Cote d'Ivoire shi ma har da shi a ciki domin ganin cewar Super Eagles ta Najeriya ta samu nasara. Malam, manya tun ana cikin kafin wannan wasa tare da IB Gamba Lawan, Gamba Umar ne kawai bai yi ba. Gamba Umar ne kawai bai Super Eagles ta Najeriya ba, kuma ina sane da shi. Dama na gaya masa sai mun ci su. Ƙwarai, Onanan su wai su suke goyon baya. Onanan banza, ko wasa bai buga ba, me iya ma da Allah na nabi. Ka ga yadda ake ƙwallo, ka kalli yan wasan mu malam, su Calvin Ogelumba ba su irin rawar da suka taka, su Ola Oluwa Aino, ya kaga yadda ake ƙwallo malam, ba wani sauran wasa, taka ƙwallo ake bugawa malam. Dama mun riga mun faɗa, yan wasan mu na gaba idan har za su farfaɗo su abin da ya dace shikenan. Kuma kaga rawar da Victor Osimhen ya taka mala. Osimhen bai zira ƙwallo ba, amma an kai goro an gaimari da shi, an yi ba ta kashi, an yi tashi faɗi duka da shi aka kuma ya ba da tallafi aka zira ƙwallo ɗaya domin ganin cewar Super Eagles ta Najeriya ta samu nasarar dangana zagaye na gaba a wannan gasa. Malam Ademola Lookman ya farfado, Ademola Lookman ya fara zira ƙwallo a cikin togar Super Eagles ta Najeriya. Ya kaga 'yan wasan mu na ba irin rawar da suka taka, kai ko harin zira ƙwallo ƙasar kamar bata kai wa Super Eagles ta Najeriya ba. Ba sho kai ma na ga sakonka, duk da mun tattauna daga kacin mun kana goyon bayan Super Eagles, amma ba za ka fito ka gaya min ba. Mun samu nasara, nasara ta samu ƙwarai da gaske. Super Eagles ta Najeriya ta shiga zagaye na gaba. Malam su Alhaji Abdulkudus daga ƙasar Saudi Arabia duk sun lalube ni, su Ali Yaro daga ƙasar wato Libya, su Sardaunan matasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Salisu mai Barcelona, dukkan su malam duk sun lalube ni domin taya ni murnar nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya ta samu.
Na ganin ta shiga zagaye na gaba. Alhaji Mustapha ma da muka kwana biyu muna ta kikikaka da shi, ina ta jawo shi yana guduwa, shi ma ya ka kansa ya ce aiki yayi yawa, amma dai 100% yana goyon bayan Super Eagles ta Najeriya, kuma ba shi da wani kalma da zai bayyana sai dai ya taya ni nasara, murnar nasara da Super Eagles ta Najeriya ta samu. Malam, wasa ya daɗi. Mun ji daɗin wannan wasa ko shakka babu. Super Eagles ta Najeriya, sai dai mu fatan cewar kawai wannan nasara da suka samu zai ɗore shiga zagaye na gaba. Kwarai da gaske, kawai shine abin da zamu yi fata a halin yanzu. Amma kaga yadda ake ƙwallo, alhajin Allah, kaga yadda ake buga ƙwallo, kaga ƙwallon da Ademola Lookman ya sha, sai da aka dan tattaba, aka dan tattaba, aka ba Malam Calvin Bassey nan ƙwallon gasar ajin Premier yake buga mana. Ina ga maka, da shi da Ola Aina, wannan gasar ajin Premier suka ɗauko suka kawo gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kai, in baka da 'yan wasa waɗanda suke buga ƙwallo a gasar ajin Premier, wanda suke taka rawa a ka ba da wuri, ba za ka iya da mu ba. Ka ba da wuri kawai wanda za su iya mu je mu buga da su. Don Allah da dabi haba. Kaga yadda ake ƙwallo, alaji, kaga yadda ake ta ajiye ƙwallo, a buga, a buga, a shiga akwatin yadi na 18, a kai hari, a zira ƙwallo. Ƙwallon da Ademola Lookman ya zira iyawa ne kawai, iyawa ne ya fito ƙarara a fili a wurin an buga ƙwallo gaskiya ko shakka babu. Togar 'yan wasan baya, William Troost Ekong shugaba kenan, ƙwarai da gaske jagora ne na gaske wanda yake jagorantar tawagar 'yan wasan baya na Super Eagles ta Najeriya, yana gwada musu bi gabas biyan ma. Ina ga abin da zai sa kawai mu dan fara kofan ton wasan mu na gaba yanzu shine raunin Stanley Nwabali. Amma in har Stanley Nwabali zai murmure, Stanley Nwabali zai dawo ya murza leda kamar yadda ya kamata, to fa Super Eagles ta Najeriya ba maganar taka mata birki. Wasanni uku kenan a jere, mintuna 377 babu ƙwallo a ragar Super Eagles ta Najeriya a wannan gasa, sakamakon rawar da jerin 'yan wasan baya Zaidu Sanusi, Calvin Bassey, Kenneth Omeruo, Olaolu Aina da ɗan wasa William Troost Ekong da ma Semi Ajayi suka taka domin ganin cewar Super Eagles ta Najeriya ta samu nasara a wannan karawa da kuma wasan da ta murza ko shakka babu. Gaskiya sai dai mu ce mun gode Allah, alhamdulillah, da muka dangana zagaye na gaba a wannan gasa. Super Eagles ta Najeriya ta taka rawar da ya dace. Akwai bayanai da ake ta yi daga sassa daban-daban, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da shi karan kansa Alhaji Naziru da Alhaji Kabiru mutanen Gwaram suka lalibe ni muka tattauna akai, dangane da wato maganar satar gida da aka hura ƙwallon da Semi Ajayi ya zira. Bayani na gaskiya shine, a ka'idar da ake tafiya akai a halin yanzu, idan har mai tsaron raga ya fita daga cikin zaransa, to duk wanda yake mutum na ƙarshe shine zai mai gurbin mai tsaron raga. Mai tsaron raga shi ma zai koma ɗan wasa ne. Shi yasa aka bada satar gida ƙwallon da Semi Ajayi ya zara, saboda wannan wanda ka ganshi a cikin akwatin yadi na 18 a cikin raga, shi wannan yana matsayin mai tsaron raga ne. To duk wani ɗan wasa da ya wuce layin da su masu tsaron raga, mai tsaron raga da sauran 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar kamar suke, to suna satar gida. Abin da ya faru, aka kashe ƙwallon Semi Ajayi kenan, kuma Super Eagles ta Najeriya bata shiga gaba a wannan lokaci ba sai daga baya, wanda dama sun sani ko sun kashe ko ba su kashe ba, sai mun doke su, sai mun bawo ƙasar kamar ruwa. Alhajin Allah, mun kuma ba su ruwa ƙwarai, mun musu dukan sakwaran Legas. Ka ga yadda muka tura, ka san mai tsaron ragar ƙasar gamar fa ba wanda ba Onana ba, dan uwan Onana ne fa, shi ma dan uwansa ne, in ga maka dan uwansa ne na ciki, ko kawunsa ne ko kanin wani, akwai wani alaka ce, dan uwansa ne sosai in ga maka. Shi ma sai da muka tura shi yawun da ya je ya ce fa ne da daddare, ba ma da rana ba, cikin dare muka tura shi ya je ce fa ne da daddare, sai muga inda zai samu kamiyan wuya. Na ga maka mun ba dama, na ga mu sara, mun ba su wuta. Billahi lazi, Super Eagles ta Najeriya kenan, san samu kin wanda ya rasa, babu hawan jini, ba tashin hankali. Kwarai da gaske akwai bayanai kuma dangane da kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, Ahmad Musa, wanda mutane daga sassa daban-daban sun yi tambaya dangane da Ahmad Musa, shin menene dalilin da yasa Ahmad Musa baya murzali da Super Eagles ta Najeriya? Mutane suna so su ga yana buga wasa. Bayani na gaskiya guda ɗaya nan waje shine, ni ina da mutane wanda a kullum in dai zan fita aiki za mu haɗu da su, suna da majiya mai tushe daga Super Eagles ta Najeriya, suna tattauna da kaftin ɗin Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa, wanda suna ba mu sahihan bayanai ziryan daga bakin kaftin ɗin Super Eagles ɗin ta Najeriya. Su da kansu sun gaya mana cewar Ahmad Musa ba a kira shi cikin wannan tawaga domin ganin cewar ya buga wasa akai-akai ko kuma ya buga wasa ko da yaushe ba. A'a, an kira shi ne saboda haɗin kai da yake kawo a cikin tawagar. Ai akwai dalilin da yasa suke ce masa gwamna, dan abin da suke gaya masa kenan. Kowane dan wasa a cikin togar ko ya ce masa skipo ko ya ce masa gwamna, saboda shine jagora, shine shugaban su, duk abin da yake shi ake. To babu wani dan wasa da ya sai rashin kunyan Ahmad Musa yana nan. Babu wani dan wasa da aka isa a ce masa ya bi gabas ko ya biyan masa saboda yana ganin yana ɗaukan makudan kuɗaɗe a ƙungiyar Riƙe Murzale da a nahiyar Turai ya ce ba zai ba, sai dai idan Musa baya nan.
Kai hatta 'yan wasan su karan kansu idan Musa ya zo gashe shi suke zuwa su, saboda kowa a cikin su yana daraja shi, kowa yana ganin mutuncinsa, kuma kowa yana ganin cewa a nan fa muka zo muka same shi, kuma dukkan kofunan da muke nema musamman gasar cin kofin nahiyar Afirka ya riga da ya lashe ta. Kawai yana taimakon mu ne yanzu domin ganin cewa mu mun kai ga wannan mataki, mun samu wannan al'amari na lashe wannan gasa a ɓangaren 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya. To wannan haɗin kai da Ahmad Musa yake kawa, wannan mu'amala tsakanin 'yan wasa da mahukunta da kuma jin maganarsa da suke shine abin da yasa ake ɗauko shi. Dan idan ka dubi tawagar namu dukan ƙananan 'yan wasa ne matasa, ƙwarai shekarunsu bai kai yadda ake tsammani ba. Kaga shi yasa ake kiran su William Troost Ekong, tawagar Super Eagles ta Najeriya. Shi yasa ake kiran su Ahmad Musa, saboda su ne suka san menene murzale da Super Eagles ta Najeriya. Abin da yasa Musa baya taka wasa kenan wa Super Eagles, kuma shi yasa dama daga ka kalli tawagar 'yan wasan zaka ga cewa akwai 'yan wasa da dama a gabansa. Da ni ne mai horaswa Joseph Peseiro da na fara da shi a wannan karawa, saboda ina son jagorancinsa a cikin filin wasa. Amma da alama jagorancinsa da yake bayarwa daga bakin layi ma ya wadatar, kuma ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya tana ƙoƙarin kai bantanta a wannan gasa ko shakka babu. Ahmad Musa rawar da ke takawa a bayan fage rawa ne wanda kai baka san da shi ba, ni ban san da shi ba, amma yana taka rawa na gani in faɗa an gaya maka. Kwarai da gaske ka rabu da shi kawai, jagora ne kuma shugaba ne Ahmad Musa, wanda zai tallafa Super Eagles ta Najeriya kuma zai ci gaba da tallafa mata a duk lokacin da aka sa masa aka bashi dama, wala Allah murzale da ko kuma ya sanya riga ya zauna a cikin masu horaswa domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ko shakka babu. Samun irin waɗannan gogaggun 'yan wasa yana da matuƙar muhimmanci a cikin kowane tawaga ne gaskiya. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Angola wanda za mu murzale da ita a wato zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final. Angola suna ƙwallo, amma ba shi zai ba mu tsoro ba. Angola sun samu nasarar doke Namibia da ci 3-0. Gelson Dare shi ne ya zura kwallaye biyu, gaskiya dan wasan yana taka rawa ko shakka babu, kuma yanzu yana dab da zuwa mataki guda tare da dan wasan da ya fi zura kwallaye a wannan gasa, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Equatorial Guinea Emilio Nsue na ƙungiyar ta ƙasar Guinea. Kasar Guinea ma za ta murza leda a wato ranar Lahadi, inda ƙungiyar wasanta da za ta murza zagaye na 16 za ta kara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Gini, yayin da ƙasar Masar za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Congo a wato wasa da za ta murza a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka a daidai wannan lokaci zagaye na 16 da aka shiga a halin yanzu. To mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai kamar yadda ka sani shago ne wanda ya kama ka magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna masu amfani, musamman maganin nan na mi'ani wanda ya kama ka ake buƙatar mata da miji su mallaki wannan magani su yi amfani da shi. Maganin nan na mi'ani magani ne mai matuƙar amfani da tasiri wanda ba idan har ka mallake shi za ka samu sauƙi dangane da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko kuma tari, ko kuma matsaloli da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wannan magani da ya kama ka na mi'aniyu magani ne wanda ba zai maka tasiri kuma zai tallafa maka ko shakka babu. Kazalika a gefe guda ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion wanda shi ma magani ne mai matuƙar amfani, magani ne mai tasiri, magani ne na ƙarfin gaba wanda idan har ka mallake shi zaka ji daɗin sa ko shakka babu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ba ma waɗannan magunguna kaɗai ba, akwai maganin hawan jini, akwai maganin kansa, akwai maganin wato ciwon koda, wanda duka magunguna ne masu nagarta da kuma tasiri wanda idan har ka mallake su ba za ka ji kunya ba ko shakka babu. Ko ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ga musu matsalanka kowane iri ne. Kwa cuta wal Allah an kwana biyu ana ta kai kawo asibiti, aka je maganin gargajiya komai dai an yi amma babu wani sauƙi. Yawa kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ga musu damuwarka, insha Allah za ka sha mamakin abin da zai je zo ko shakka babu. Kalalimi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033731112 domin ganin cewar ka mallaki magani daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka kuma samu sauƙi mai nagarta insha Allahu. Idan har ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ba su dama su kawo maka sauƙi dangane da kowane irin cuta kake fama da shi. Tsallake gasar ta cin kofin nahiyar Afirka mu dangana wasanni da aka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Billahi lazi duka ƙarfi na duka lissafi na Duka hankali na karkata akan Super Eagles ta Najeriya, na gaya maka. Amma dai duk da haka na kalli karawar Real Madrid, na kuma kalli karawar Barcelona, wanda a wannan wasa da Barcelona take murzawa akwai Asumani, wanda shi kan ma ya bata a cikin ribibi ne gaba ɗaya. Sai yau ne da gan shi ya dawo, mun zo muna tattauna da shi, kuma aka doke kungiyarsa ta ƙasa wato Barcelona. Asumani ya ɓace ɓat, amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ma fa ina ga tafi sahunsa ne wajen ɓace a gaskiya. Dan 'yan wasan kamar sun manta menene ƙwallon kafa, mai horaswa ma ya manta menene ƙwallon kafa, wanda shine dalilin da ya sanya ke lissafin ajiye aikinsa a halin yanzu. Tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana ruwa kusa da kada, tsakani da Allah kenan. Kwarai da gaske tana ruwa kusa da kada, kuma a kowane lokaci kadan na iya haɗiye ƙungiyar ta Barcelona domin ganin cewar ta karkare wannan kaka babu wani abu da take shi a hannunta idan aka zo ga maganar lissafin kofuna. Da gaskiya akan hanyar da Barcelona take tafiya akwai babban matsala. Bayan karkare wannan mummunan wasa da Barcelona ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, wanda a wannan wasa mun ga yadda aka yi ta kai kawo, aka yi ta ba ta kashi. An zira wa Barcelona ƙwallo, ta warware, ta ƙara ƙwallo akan wannan ƙwallo da ƙungiyar ta Villarreal ta zira. Amma ba sai dai a ƙarshe Villarreal bayan ƙarin mintuna da aka yi ta samu nasarar zira ƙwallaye biyu, kuma ta doke Barcelona da ci 5-3 a wannan kara da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Usman Bala ya kira ni, muna labari da shi, ce mai shi ya daina kallon ƙwallo, wai in ga masa sakamakon wasan Barcelona. Daga farko na ɗauka wasa yake, ashe da gaske ne. Na ce masa an ci su 5. Ya ce alhamdulillahi. Nura Bala wai lare wai yaya aka ne kam? Ban ji daga gare ka ba fa, ina ka shiga ne? Salisu mai Barcelona ya bi ni mun tafi Super Eagles ta Najeriya. Asirinsa a rufe. Kwarai da gaske ba shi da matsala ko na minti guda. Super Eagles ai farin ciki ne sosai ma kuwa. Ni guda ɗaya shine na yi magana dangane da tawagar Barcelona, 'yan wasanta na baya, irin kurakurai da suke tafkawa, wanda a kakar da ta gabata na kama misalin cewar ɓangaren tsaron baya na Barcelona yana ɗaya daga cikin abin da ya tallafa ƙungiyar wajen ganin ta samu nasarar lashe gasannin da ta lashe, musamman gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma dai bayani na gaskiya shine a wannan karan tawagar 'yan wasan Barcelona ɓangaren baya babu wani abu da suke yi. Ronald Araujo kansa ya mutu sai kurakurai. Ina ga kwallaye uku da aka ci wannan karawa na Barcelona yana da laifi a cikin su, kuma a ƙarshe ma ƙwallon da aka saro wanda ya kamata a ce ya zira ta a ƙarshen wannan wasa ya gagara. Ka san me? Akwai 'yan Madrid ɗin da ba za su taɓa kira da ba sai idan an ci Barcelona. Su ba za su yi maganan wasan su ba, sai dai su yi maganan yadda aka doke Barcelona. Yadda ka san Idris in an ci Arsenal haka suke. Kaga mai kwai Aminu mai kwai, mutanen jihar Katsina, baya taɓa ce mu komai sai a ci Barcelona. Billahi lazi na ga ko ya samu karuwa ma fa, ku taya shi da addu'a ƙwarai da gaske. Allah ya raya yarinya da aka samu mace, Allah ya raya ta cikin addinin musulunci, Allah kuma ya mata albarka ko shakka babu. Aminu mai kwai mutanen jihar Katsina, Allah ya raya yarinya da aka samu a daidai wannan lokaci, muna maka fatan alheri, muna maka addu'a. Amma dai bayani na gaskiya shine idan an ci Barcelona, eh ƙwarai da gaske ban hana ka kira ni ba, amma dai ya kamata idan Madrid suka yi wasa su ma in aka ci suka kira ni, eh saboda ai balansin abin ya zama ne cewa ana tafiya akan mataki guda gaba ɗaya kenan ƙwarai da gaske. Kaga da Aminu mai kwai da shi da Malumfashi, ƙwarai da gaske Abdullahi Isa bai taɓa ce mu ƙofar shi ba. Yau wai gyaɗa ya saya saboda ana cin Barcelona. Na ce masa ni dai ba nan bai zauna ya goyi bayan Super Eagles ta Najeriya shine damuwa na. Bai kira ni ba, dama shi ba zai taɓa kira na akan komai ba sai idan har an ci Barcelona. Abdullahi Isa Malumfashi, muna kallon ka, kuma za mu haɗa ka da mutanen Barcelona wanda kake cewa za ka kawo jirgi a ɗauke ni a kai ni Barcelona nan. To kai ma da kai za mu je in gaya musu ga abin da kake ƙwarai da gaske. Amma dai bayani na gaskiya shine tawagar 'yan wasan baya na Barcelona akwai matsala, irin wannan kurakurai da suke tafka. Ban san ta ya za a yi Xavi Hernandez ya ɗauki wannan tawaga ya kai ta gaba taki na gaba ta kuma samu ta tsira da wani abu a wannan kakar ba. Mai horaswan bayan karkare karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Villarreal ya fito ya bayyana cewa ranar 30 ga watan Yuni shine zai kasance rana na ƙarshe da zai zama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona. Xavi Hernandez ya tabbatar da cewa zai ajiye aikinsa, zai yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda yake tunanin cewa fa yanzu kan lokaci yayi da ƙungiyar ta Barcelona take buƙatar canji, kamar yadda shi karan kansa mai horaswan ya furta bayan karkare wannan wasa. Xavi Hernandez ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar tana buƙatar sauye-sauye, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin sauye-sauye da ƙungiyar take buƙata. Shi yasa yake ganin cewar tabbas lokaci yayi da zai ajiye wannan aiki ya ba da wuri. Ya bayyana cewar koda ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, tabbas Hakan ba zai sa ya canja tunaninsa ba, hakan ba zai sa ya canja hukunci da yanke ba, domin ganin cewar ya sauya sheka ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya kuma samu sabuwar ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Xavi Hernandez an bayyana cewar wannan bayani da ya fidda na ajiye aikinsa ya jijjiga ɗakin canja kayan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. 'Yan wasa sun shiga cikin ɗimuwa, 'yan wasa sun shiga cikin tunani saboda wannan aiki da Xavi Hernandez ya ajiye, wanda dama ni tun a faifan bidiyo na ƙarshe da na suke kafin wannan na gaya muku cewar ina jin tausayinsa, musamman idan kai la'akari da irin kalamai da yi wato a daidai lokacin da Barcelona take shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, inda ya bayyana cewar fa mai horaswa Pep Guardiola ya zo ya tafi, mai horaswa Luis Enrique ya zo ya tafi, shi ma da alama lokacin sai yana nan zuwa, kuma ya bayyana cewar ya yanke wannan hukunci na adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a 'yan kwanakin da suka wuce ne. Xavi Hernandez sai dai mu ce kawai za mu jira mu ga abin da zai daga zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, amma dai tsakani da Allah duk da haka akwai sauran jan aiki a gabansa na ganin cewar ya ɗauki wannan tawaga ya kai ta ga mataki na wato tsira da mutuncinta a wannan kakar, saboda gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya an riga an gudu an barta, dan yanzu Madrid tana lissafin maki 10 da ɗori ne. Gasar cin kofin zakaru Napoli ne ga ta ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda kai kanka in kai magoyi bayan Barcelona ne aka ajiye Napoli aka ajiye Barcelona, zaka ce Napoli za ta samu nasara ƙwarai da gaske. Amma dai ga Barcelona ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, Copa del Rey ta adabo da shi, gasar cin kofin Spanish Super Cup Madrid ta doke ta. Yana zama na cewar kusan da alama Barcelona za ta yi bankwana wa Xavi Hernandez ba tare da wani kofin da za a yi biki domin ganin cewar an wato yi bankwana na musamman wannan mai horaswa ba tsakani da Allah. Xavi Hernandez lokacin da ya zo Barcelona a kakar ta gabata, ya zo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ceto ta daga cikin matsala da take ciki, kuma kaga irin rawar da ya taka domin ganin cewar ya kai ƙungiyar ga matakin lashe gasar cin kofin La Liga a kakar ta gabata ko shakka babu. Amma yanzu an shiga matakin mawuyacin hali. Xavi Hernandez ya yi bankwana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma a daidai wannan lokaci ya riga ya ɗauki jakarsa ya kuma nufi wato sabon mataki da zashi. Duba da cewar ƙungiyar ya tabbata cewar ya rabu da ita, ya kuma ajiye aikinsa inda zai bar ƙungiyar a ranar 30 ga watan Yunin 2024 da muke ciki. Ka dai ji bayani dangane da Barcelona, ka ji bayani dangane da Xavi Hernandez a daidai wannan lokaci. Shi kuma Abdullahi Malumfashi ku gaya masa ya dinga kirana idan Madrid sun ci. Shi ma Aminu mai ku gaya masa ya dinga kirana idan Madrid sun ci. Kwarai da gaske. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma dole mu yi magana dangane da Real Madrid kafin mu tsallake baki ɗaya ƙasar ta Spaniya. Madrid ta yi gwagwarmaya a karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas, wanda ita ma fa da gumin goshi nagartun 'yan wasan ta shine ce ta tsakani da Allah. Kafin mu bar karawar Barcelona, akwai korafe-korafe da mutane suke dangane da ƙwallo da aka taɓa da hannu a cikin akwatin yadi na 18. Yanzu in maka tambaya ɗaya, ba zan ansa tambayan ba, kawai tambayan zan yi in rabu da kowa ansa tambayan a cikin zuciyarsa. Yanda wannan ɗan wasan ya juya, a ina kake so saka hannunsa? So kake saka hannunsa haka a jikinsa? Ai ba zai yi ba, ba zai yi ka juya hannunka yana jikinka ba. Ai abin zai zaka makale. Dole ne in zaka juya hannunsa ya buɗe. To dama tsare shi ne, ko me ya faru idan ka taɓa ƙwallo da hannunka, matakin da za a duba shine ina ya kamata a ce ka ajiye hannunka. Kuma wannan ɗan wasa ya ajiye hannunsa inda ya kamata a ce ya ajiye, saboda dole idan zaka juya haka zaka yi da hannunka. Ko a ina ne, abin da dama ake dubawa kenan tsakani da Allah. Da a ce ya buɗe hannun haka ne, to kamar yadda ɗan wasan da ya karawar Madrid da Almeria shi ya buɗe hannunsa yi, to shi kuma wannan hannun yana jikinsa amma sai haka da shi ƙwallo ta taɓa hannunsa, kaga babu maganan ya taɓa ƙwallo da shi yasa aka kawo na'urar VR, alƙalin wasa ya je duba. Dan da na ga akwai wanda suke ƙorafi ƙorafi a shafin Kurra a group na WhatsApp, tsakani da Allah ne babu taɓa hannu da ƙwallo a wannan wuri, shi yasa alƙalin wasa bai ba da bugun da kai sai mai tsaron gida ba, ya bayar amma da je duba ya kashe, saboda tsakani da Allah babu shi a wajen. Karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas, wato wankin hula ya kai Real Madrid dare, amma nagartan 'yan wasan da kuma tasirin su ya sa ƙungiyar ta tsira da maki 3 a wannan wasa gaskiya. Babu Jude Bellingham, wanda wannan rashin san ya fito karar a fili, ƙungiyar ta Real Madrid ta yi kewansa, amma dai Eduardo Camavinga ya nuna iyakar iyawansa, kalli ƙwallon da ya ba Vinicius Junior ya ci. Kai, nagarta ne wannan karar a fili malam, tana shiga kafan Vinicius kawai shi ma ya zira ta. Kaga Aurelien Tchouameni malam, dan ƙwallo na kenan. Tchouameni duniyan ƙwallo ina gama kai na shigowa kawai Cruz yana saro ta dasa ta daga shikenan aka wuce wajen, ba wani bata lokaci. Kwarai ko da gaske haka ake bukatan babban ƙungiya, kada su yi wasa duk wanda suka kama kawai su taka wuyan su ci, shine abin da ya dace. Duk da gwagwarmayar da ƙungiyar ta Real Madrid take, duk da cewa babu dan wasan ta mashahuri wanda yake ja mata zare a kwanakin baya nan, Amma ƙungiyar duk da haka ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Las Palmas ɗin da ci 2-1 a karawan da suka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Kaga irin wannan nasara irin sa ne wanda idan ka lashe gasa zaka juya baya ka dubi irin wannan nasara ka ce kai, mun sha wuya a mataki kaza fa. Irin waɗannan nasarori su ne suke tabbatar da ƙungiya za ta lashe gasar league ko ba za ta lashe ba, saboda gasar league dama dogon tafiya ne, wani lokaci akwai gwagwarmaya da ake kafin a tashi a farfaɗo a ci gaba da taka wasa yadda ya dace. Kuma irin waɗannan nasarori da Real Madrid take samu irin su ne tabbas wanda za ta dube su a ƙarshen kakar wasa ta ce ba ta yi nadaman wato nasarorin da samu irin waɗannan ba gaskiya. Bayan ƙwallo da na biyu da Real Madrid ta zira shi kenan ta kwantar da hankalinta, dama damuwanta nasara ne kuma ta same shi. Kuma bayani na gaskiya shine idan ka dubi lissafin yadda ke wasannin ta guda uku nan gaba su ba suna da matuƙar muhimmanci: Getafe, Atletico Madrid da Girona. Idan har ta samu nasara a cikin waɗannan wasanni, a ɗauki gasar La Liga a bata. Dama Girona ne kawai matsalanta, yanzu tana doke Girona shikenan an tashi a wasan. Kuma Girona Real Madrid za ta ja ta gida ne, filin wasa na Santiago za a zo, Atletico Madrid ma Santiago za su zo. To babban dama ne ga Real Madrid na ganin cewar ta ƙara buɗe tazara mai kyau tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a saman teburin gasar, saboda idan ta zo wasa a gasar cin kofin zakaru karawanta da RB Leipzig ba za ma ta yi lissafin dangane da gasar La Liga ba, saboda ta san ta tsere wa ƙungiyoyin da suke binta a teburin gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance wa Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa. Mu dubi karawar Liverpool da Norwich City da misalin ƙarfe 3:30 a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Babu wani dogon sharhi, Super Eagles ta Najeriya ta kwashe mun duk wani kwari da na ɗauko yau da wani zafi da na ɗauko duka sun cinye shi billahi lazi. Ina ga maka duk na kashe ƙarfi na a wurin su. Bayani na gaskiya shine Liverpool a wannan karawa babu wani dogon sharhi, ya kamata ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Norwich City. Andy Robertson da ɗan wasa Dominic Szoboszlai sun dawo cikin tawagar ƙungiyar ta Liverpool, kuma ya kamata a ce ko da su ko ba su ƙungiyar ta samu nasarar doke Norwich City ta shiga zagaye na gaba. Amma fa gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila komai yana iya faruwa. Manchester United ita ko da misalin ƙarfe 5:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newport County, wanda a wannan wasa Manchester United ita ma tsammanin da ake shine za ta samu nasara, tun da gashi 'yan wasanta irin su Henrique, Carlos Casemiro da Harry Maguire duka sun murmure kuma sun da tawagar ƙungiyar ta Manchester United da suka dangana filin wasa na Newport County domin ganin cewa sun murza lida a wato wannan karawa da Manchester United take shirin yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newport County din a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda kuwa tuni dai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tuni dai mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tattauna da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad Martin Zubimendi, inda bayanai suka tabbatar da cewar ya riga da ya bashi bayani dangane da Arsenal, kuma ɗan wasan tuni ya amince da cewar zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika dai har yanzu a ƙungiyar ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ba za ta yi yunkurin cifano Callum Wilson a ƙarshen kakar wasa ta bana ba, ko kuma a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu, saboda ba su da sha'awar ɗaukar sa. Har yanzu dai bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun tabbatar da cewar ɗan wasan ta na tsakiya Thomas Partey dan wasa ne wanda yake ganin cewar fa ba zai bar ƙungiyar ba duk da zaurci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take kawowa, kuma yana kallon tai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take shirin kawowa a matsayin tayi da ba zai iya amincewa da shi ba. Shi yasa yake lissafin zaman sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shine abin da yafi masa alheri, kuma yana lissafin cewar fa tabbas yana da matuƙar muhimmanci Arsenal, kuma abin da yake shirin dawowa ya ba ta guduma na musamman kenan daga raunin da yake fama da shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ma dai bayanai sun tabbatar da cewar Mauricio Pochettino mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a halin yanzu ba baya fuskantar wani ƙalubale na rasa aikinsa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Inda rahotanni suka bayyana cewar kalubalensa guda ɗaya shine idan har bai kai ƙungiyar ta Chelsea gasar cin kofin zakaru ko gasar Europa ba, ko kuma wani gasa na Conference League a ƙarshen kakar wasa ta bana, a nan ne mai horaswan zai fuskanci matsala a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea idan an zo duba na tsanaki dangane da aikin da ya ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa. Kazalika mai horas da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa Kevin De Bruyne ya shirya, kuma yana tsammanin cewar ɗan wasan nan ba da jima ba zai fara wasanni daga farko, inda yake tunanin zai tallafa ƙungiyar ta Manchester City. Amma duk da haka Pep yana lissafin cewar dole ne ƙungiyar ta Manchester City sai ta kare mashahurin dan wasanta.
A ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest a ranar Lahadi. Tuni dai bayanai suka tabbatar da cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Luis Enrique yana ganin cewar cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa shine abin da ya fi dacewa na ƙarshen kakar wasa, ba wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa na watan Janairu ba. Bayanai dai sun tabbatar da cewar tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lille, dan wasan ta na bayan Leny Yoro ya bayyana cewar ba shi da wata aniya ko na minti guda na ganin ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu da muke ciki. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100 bisa.